Al'umma, musamman masu riƙe da masarautun gargajiya, da su ci gaba da tunawa da irin nauyin da ya rataya a wuyansu. Kiran ya fito daga bakin Mai Girma Bunin Kano, Alhaji Aminu Ahmad Abubakar Saddiq, wanda ya samu wakilcin Mai Girma Madakin Bunin Kano, Alhaji Hassan Abubakar Saddiq. Ya bayyana hakan ne a lokacin gudanar da naɗin Yariman Bunin Kano, Alhaji Ahmad Shehu Yakasai, wanda aka gudanar a fadar Mai Girma Bunin Kano da ke unguwar Yakasai, Masallacin Jalli. Wakilinmu Labaran Isa Sharaɗa ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yayin gudanar da taron, kafin gudanar da naɗin, hakimai da fadawa sun shigo sun yi gaisuwa ga Bunin Kano. Daga bisani aka yi kira ga wanda za a yi wa naɗin, Alhaji Ahmad Shehu Yakasai, a matsayin Yariman Bunin Kano. Da yake jawabin nasa, Madakin Bunin Kano Alhaji Hassan Abubakar Sadiq, wanda ya yi magana a madadin Bunin Kano Alhaji Aminu Ahmad Sadiq, inda ya ce sarautar Bunin Kano ta dace da wanda aka naɗa, Alhaji Ahmad Shehu Yakasai, bisa cancantarsa wajen iya mu'amalarsa da kuma sanin haƙƙin al'umma wajen gudanar da zumunci. Ya kuma ƙara bayyana cewar:
Sunana Hassan Muhammad Sadiq, Madakin Bunin Kano kuma babban mataimakin gwamna na musamman a hukumar Consumer.
Ko menene aka yi hasashe wanda har aka zaɓo Alhaji Ahmad Shehu Yakasai a matsayin naɗa shi Yariman Bunin Kano?
Wato abubuwan da aka duba wajen naɗa shi Yariman Bunin Kano abubuwa ne, abu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Na farko dai akwai gado. A Yariman Bunin Kano mutum ne da ya gaji sarauta, ya gaji kowace sarauta ta 'ya'yan sarki a Kano, kuma ya gaji shi ma ya sarkin Kano. Na biyu, abin da aka duba shine mutum ne wanda ya riƙe zumunci, mutum ne wanda ya riƙe 'ya'yansa da 'yan uwansa da 'ya'yan 'yan uwa da abokanan arziki. Don duk sanda zaka je gidan Yarima, zaka tarar gidansa a ciki kamar makaranta. Abu na uku, Yariman Bunu mutum ne mai alheri, mai taimakawa jama'a. Inda ka shiga za ka tarar mutum, duk inda ya shiga ana neman wani taimako zai taimaka. Na huɗu, mutum ne mai mu'amala. Duk wanda bai san shi ba, bai mu'amalance shi ba, inda ya mu'amalance shi zai tarar mutum ne mai mu'amala. Saƙon da zan isar shine, mu abin da za mu ce da farko dai mune masa murna. Na biyu kuma muna ƙara masa ƙwarin gwiwa akan abin da yake yi, da ya ci gaba da yi, ya ninninka na alkhairi.
Shi ma nasa jawabin, dan uwa ga sabon Yariman Bunin Kano, Malam Muhammad Mauda Bashir, ya ce sarauta da aka naɗa shi ta Yariman Bunin Kano ta cancanta da shi, duba da irin gudunmawar da yake baiwa al'umma ta fuskoki daban-daban, inda ya zayyano asalin tarihin mahaifa da kakanni a ɓangaren dangi.
Sunana Muhammadu Mauda Bashir. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar naɗin Yariman Bunin Kano, Alhaji Ahmad Shehu Yakasai, da babansa da mahaifina ubansu ɗaya. Saboda haka yayanmu ne, abubuwa ne dama tun asali a wannan abun an gada. Tun asali shi Sarkin Kano Dabo shine wanda ya haifi Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi shine kuma ya haifi Ɗanlawan Ayuba. Ɗanlawan Ayuba shine ya haifi Fulani Fatsima. Fulani Fatsima ita ce ta haifi Malam Taju. Malam Tajo shi kuma shi ne haifi Malam Shehu, shi mahaifin shi Yariman Bunu. Sannan kuma ta haifi Malam Basiru mai unguwar Yakasai marigayi, shi kuma shi ne ya haife mu. Saboda haka da shi da ubansu ɗaya, da shi da shi Yarima, da shi da na kuma Bunu, shi kuma sun haɗu da shi ta ɓangaren Abdullahi Maje Karofin dai. Abdullahi Maje Karofi shi ne ya haifi Ɗanlawan Ayuba. Ɗanlawan Ayuba kuma shi ne ya haifi Turaki Abubakar. Turaki Abubakar shi ya haifi Alhaji Tijjani. Alhaji Tijjani shi ne ya haifi kuma Bunin Kano na yanzu, Alhaji Aminu Sadiq Yakasai. Alhamdulillah, wannan abu da aka yi kusan a gida ne, mun gode wa Allah, kuma muna fata in Allah ya daga wannan kuma likafa ta ƙara ci gaba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Da yake nasa jawabin, sabon Yariman Bunin Kano Alhaji Ahmad Shehu Yakasai ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa yadda aka yi zaɓi a gare shi akan ɗashi a matsayin Yariman Bunin Kano, inda ya bayyana cewar a shirye yake wajen tafiyar da sarautar tasa cikin gaskiya da adalci kamar yadda ake sanya zato a gare shi.
Sunana Ahmed Shehu Yakasai, kuma ni ne sabon Yariman Bunin Kano.
Ko me za ka bayyana dangane da wannan naɗi da Allah ya baka a wannan rana?
Abin da zan fara cewa shine ina godiya ga Allah Subhanahu wataala saboda ya bani tsawon rai, ya ɗaukaka ni har ya kai ni wannan matsayi na Yariman Bunin Kano. Saboda haka ina godiya Allah, na gode, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah.
Ya kuma ƙara yin kira ga al'umma.
Ina kira ga 'yan uwana 'yan jihar Kano. Ni dai ɗan Kano ne, Alfahari na Kano ne, kuma abin da nake dubawa halin da Kano take ciki yau, halin rashin tsaro, halin tsadar rayuwa, halin damuwa ta ko'ina, yara ba aikin yi, mata ba aikin yi, sai bara, sai sace-sace. Don Allah don ana mu fito gaba ɗaya, akwai damammaki da yawa da za mu iya creating ɗin ayyuka na yara. Idan mutane suka samu aiki, to wallahi tallahi ba wata daba, ba wata kwacen waya, ba wani abu na ɓaci da za a samu. So ina kira ga 'yan uwana, especially 'yan uwana 'yan kasuwa masu kuma masana'antu, mu fito mu zuba jarinmu a masana'antu, a kasuwanci, mu samo wa 'ya'yanmu da jikokinmu da 'ya'yan maƙotanmu da 'ya'yan uwanmu aikin yi da sana'a. Idan muka samu wannan shine za mu samu kwanciyar hankali. Wallahi tallahi idan yawancin mutane ba sa cikin kwanciyar hankali, to ba wani mutum ɗaya da zai samu kwanciyar hankali. Shine saƙona ga mutane gaba ɗaya.
Taron ya sami halartar 'yan fadan Bunin Kano wanda suka haɗar da hakimai da dai sauransu, gami da sauran al'umma da suka zo daga sassan wannan ƙasa gami da na ƙetare da kuma sauran al'ummar gari. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwar al'umma.